Assalamu alaikum. Ƙasar Amerika ta cire takunkumi da ta sa wa ƙasar Mali akan cewa duk wani ɗan ƙasar Mali idan zai shiga ƙasar Amerika sai ya ba da 10,000 US dollars kafin ya shiga. Idan kuka iya tunawa, Donald Trump ya sa takunkumi wa ƙasar Malawi, Tanzania da kuma ƙasan Mali da Tome da Murtaniya akan wayannan ƙasashen idan za su shiga ƙasar Amerika dole sai sun ba da 10,000 US dollars kafin su shiga. Shi ma shugaban ƙasar Mali a Assimi, inda shi ma ya mai da martani wa ƙasar Amerika, ya sa musu takunkumi the same kuɗin da suka sa mishi, ya ce duk wani ɗan ƙasar Amerika in zai shiga ƙasar Mali dole sai ya ba da wannan kuɗin. Shi ma ya ce sai ya ba da wannan $10,000 kafin ya shiga ƙasar Mali. Inda maza maza Donald Trump ya cire ƙasar Mali daga cikin ƙasashen da za su biya wannan kuɗi. Sannan kuma a bisani manya-manyan delegations daga ƙasar Iran sun je ƙasar Niger, inda suka zauna da 'yan majalisun ƙasar Niger, suka tattauna akan ci gaban da za su kawo ƙasar Niger da kuma ci gaban ƙasashe guda biyu. Inda kuma suka yi farin ciki da abin da Niger suka yi na ƙoƙarin koran sansanin sojan ƙasar Amerika, inda gaba ɗaya sojojin ƙasar Amerika suka bar ƙasar Niger. Inda su ƙasar Iran suka jinjina wa ƙasar Niger, suka ce za su taimake su da abubuwa na ci gaban ƙasa da kuma fasaha, suka ce za su taimaki ƙasar Nijar da shi. Sannan kuma suka yi ce sun yi recognizing ɗin, in ji Ayatollah Ali Khamenei, ya ce ya yi recognizing ɗin ƙasar Burkina Faso, ƙasar Mali da ƙasar Nijar a matsayin ƙasar freedom fighters masu neman 'yancinsu. Kuma ya ce zai haɗa gwiwa da ƙarfi da wayannan ƙasashe guda uku, ƙasar Nijar, ƙasar Mali da kusa ƙasar Burkina Faso. Ya ce wayannan ƙasa ƙasa ne wanda suke neman 'yancinsu saboda su gina ƙasansu. Kuma ya ce yanayin ra'ayinsu da kuma ci gabansu yana tafiya kusan iri ɗaya. Sannan kuma a bisani Prince na Saudi Salman ya ce, Prince na Saudi Arabia Salman ya ce duk lokacin da ƙasar Isra'ila ta kai hari wa ƙasar Iran, ya ce zai kare ƙasar Iran da duk wani harin da ƙasar Isra'ila za ta kai, kuma zai shiga wannan faɗan. Ya yi jawabi ne shekaran jiya inda ya ce ƙasan duk wani faɗa da za su ƙara gwabzawa tsakanin ƙasan Iran da ƙasan Isra'ila, ya ce zai kare duk wani missile da wani jirgi, ba za su bari ya wuce sansanin sararin samaniyansu ba, sannan kuma za su taimaki ƙasan Iran. Yanzu dai an samu ƙasashe musulmai sun fara haɗa kai irin ƙasan Qatar, ƙasan Saudi Arabia da sauran ƙasashen da suka ce za su taimaki ƙasan Iran wurin kare musulunci da musulmai da kuma kare ƙasan Iran duk idan faɗa ya ƙara aukuwa tsakaninsu da ƙasan Isra'ila. Inda su ma ƙasan Iran ɗin suka ce fa yanzu sun shirya tsaf fa, duk wani makamin da ake tunanin cewa ba su da shi a da yanzu suna da shi. Sun ce shugaban ƙasan Iran Masoud Pezeshkian inda ya yi jawabi cewa ya sun gano bayanan sirri cewa akwai yunƙuri na ƙasan Isra'ila suke yunƙurin kai musu hari ƙasansu. So su sani fa cewa duk wani makamin da ake tunanin cewa ba su da shi yanzu suna da shi. Don haka ba sa tsoron duk abin da zai zo ya faru ko wani harin da ake shirin kai musu. Don haka a shirye suke tsaf su kai hari, kuma duk abin da zai faru ya faru, kuma sun ce za su kai hari. A bisani Donald Trump ya tafi ƙasar Malaysia inda ya gana da ƙasan Cambodia, Thailand, Malaysia da sauran Philippines. Wayannan ƙasashe ne wanda suke Asia, inda ya gana da su kuma ya yi rubuta sulhu tsakanin Cambodia da kuma ƙasan Thailand. Idan kuka iya tuna, ƙasan Cambodia sun yi faɗa, suka yi faɗa na kwana 3 tsakaninsu da ƙasan Thailand, inda aka kashe sojoji a bakin boda. Aka kashe sojan Cambodia a bakin boda, wanda ya sanadiyan kashe sojoji da yawa. Ƙasashe guda biyu suka ringa dakuwa, inda su ƙasan Amerika suka kawo sulhu tsakanin wayannan ƙasashen biyu. A bisani Donald Trump ya ce idan ƙasan Pakistan da Afghanistan suna buƙatan shi akan ya kawo musu sulhu, ya yi sulhu tsakaninsu, ya ce maza maza zai yi ba da jimawa ba, kuma a lokaci ƙalilan zai kawo rashin faɗa ko kuma ya kawo sulhu tsakaninsu da Afghanistan da ƙasan Pakistan. Inda ƙasan Pakistan take zargin ƙasan Afghanistan da tura musu 'yan ta'adda a bakin bodan su shiga ƙasansu, inda suka ce idan Afghanistan ba su daina tura musu sojojin 'yan ta'adda ba, wato sojojin da suke riƙe da makamai suna shiga ƙasansu Ko ta halin yaya, to su kuma za su ci gaba da kai hari wa ƙasar Afghanistan, inda Pakistan ta kashe sojoji kusan 11. Sannan kuma su ma ƙasan wayannan militants wanda suke ƙasar Afghanistan, wanda su ma suka kashe kusan fiye da 10. A taƙaice dai, inda faɗan ya koma tsakanin faɗa ƙasa da ƙasa, su ƙasan Afghanistan suka kashe sojojin ƙasan Pakistan 58, suka raunata 38, inda su kuma Pakistan suka koma yaƙi ta sama, inda su Afghanistan ba su da jirgi F-35, ba su da wannan jirgi, inda su ma suka kai hari, suka kai mugun hari wa ƙasan Pakistan, suka kai musu hari. Su ma ƙasan Pakistan suka kai musu, suka kashe civilians, mutanen ƙasa da yawa, wanda yanzu haka dai an yi sulhu a ƙasan Qatar tsakanin jakadan Pakistan da kuma jakadan ƙasan Afghanistan. Yanzu haka dai akwai sulhu, inda shi Minister of Defense na ƙasan Pakistan ya ce fa su sani cewa fa idan fa ba su yarda da agreement da aka yi a ƙasan Qatar ba tsakaninsu da Afghanistan da Pakistan, to fa su za su fara kai musu hari, wani sabon hari za su kai wa ƙasar Afghanistan hari. Suka ce dole ne wannan abun da suka kawo musu, terms da condition da suka kawo wa ƙasan Afghanistan, dole sai sun karɓe shi. Idan ba su karɓe shi ba, to lalle su kuma za su kai musu mummunan hari kuma ba. A bisani ƙasan Rasha, inda Vladimir Putin ya ce ya shirya tsaf wurin yaƙi tsakanin shi da NATO, tun bayan gane cewa NATO suna shirye-shiryen kai masa hari. Yanzu haka duk wani boda da ke birnin Rasha an zo an kafa manya-manyan makamin nuclear weapons da wanda zai je kowane birni a ƙasan Turai, wato West Europe, arewa maso yamma, wannan Turai maso yamma, inda ya ce duk wani nuclear weapons kowane ƙwaya ɗaya ya shirya kowane city, babban birnin ƙasashen Turawa zai shige ta, inda zai yi laga-laga da ita. Idan kuka iya tunawa, ƙasar Rasha nuclear weapons ɗinsu yana nan, an riga da an yi setting nashi, an gwada shi, an ajiye. The moment nuclear weapons ya shigo daga ƙasan America ko wani ƙasa ne ya dirƙa a ƙasan Rasha, to na ƙasar Rashan ba ma sai an taɓa shi ba, shi da kansa zai tashi ya je wannan ƙasan da suka kai musu hari. Inda su ƙasar Rasha suka yi warning ɗin ƙasar Ingila, suka ce fa a minti kaɗan za su gama da Ingila gaba ɗaya. Don haka su sun shirya tsaf, har ma suka yi atisaye, suka harba shi nuclear weapons wanda yake dogon zango, wanda zai je ko'ina a duniya, wato kowane ƙasa a duniya. Suka yi gwajin shi guda biyu, ɗaya sun yi a submarine, ɗaya kuma sun yi shi a jeji, inda suke warning ɗin ƙasashen Turawa. To a bisani Kim Jong Un ya yi amincewa da ya gana da Donald Trump, inda Donald Trump yake so ya gana da shi, shi kuma ya ce babu lokaci a yanzu, bai sa lokaci na ganawa da Donald Trump ba. Allah ya sa mu dace. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina.